Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 17 cikin watan Mayu, shekara 2022. Allah na Ishaku, Allah na Ishaku, inda aka ba mu karatu yana daga Farawa Sura 22 aya 1 zuwa 18, Farawa Sura 22 aya 1 zuwa 18. Bayan waɗannan al'amura Allah ya jarabci Ibrahim, ya ce masa, "Ibrahim." Sai ya ce, "Gani." Ya ce, "Ɗauki ɗanka, tilo ɗanka Ishaku, wanda kake ƙauna, ka tafi ƙasar Moriya, a can za ka miƙa shi haɗayar ƙonawa a bisa kan ɗayan duwatsun da zan faɗa maka." Sai Ibrahim ya tashi tun da sassafe, ya ɗaura wa jakinsa shimfiɗa, ya kuwa ɗauki biyu daga cikin samarinsa, wato bayinsa, tare da shi, da kuma ɗansa Ishaku, ya Faskari itace na yin haɗayar ƙonawa, ya kuwa tashi ya tafi inda Allah ya faɗa masa. A rana ta uku, Ibrahim ya tada idanunsa ya hangi wurin daga nesa. Ibrahim ya ce wa samarinsa, "Ku tsaya nan wurin jakin, ni da saurayin za mu yi gaba mu yi sujada, sa'annan mu komo wurin ku." Ibrahim ya ɗauki itacen haɗayar ƙonawa, ya ɗaura wa ɗansa Ishaku, shi kuma ya ɗauki wuta da wuka a hannunsa, dukansu biyu kuwa suka tafi tare. Ishaku ya ce wa mahaifinsa Ibrahim, "Baba." Sai baban ya ce, "Gani ɗana." Sai ya ce, "Ga wuta, ga itace, amma ina ragon haɗayar ƙonawar?" Ibrahim ya ce, "Allah zai tanada wa kansa ragon haɗayar ƙonawa, ya ɗana." Sai su biyu suka tafi tare. Sa'ad da suka zo wurin da Allah ya faɗa masa, sai Ibrahim ya gina bagadi a can, ya jera itace a kai, ya ɗaura Ishaku ɗansa, ya sa shi a bisa itacen bagadin. Sai Ibrahim ya mika hannu ya ɗauki wukar don ya yanka ɗansa. Amma malaikan Ubangiji ya yi kiransa daga sama ya ce, "Ibrahim, Ibrahim." Sai ya ce, "Gani." Ya ce, "Kada ka sa hannunka akan saurayin, kada kuwa kai masa wani abu, gama yanzu na san kai mai tsoron Allah ne, da yake baka ki bada ɗanka tillo a gare ni ba. Ibrahim ya tada idanunsa ya duba, ga rago kuwa a bayansa da kaholi a tsarkafe cikin kurmi. Ibrahim kuwa ya tafi ya kamo ragon ya mika shi hadaya ƙonawa maimakon ɗansa. Sai Ibrahim ya saba wurin suna Ubangiji Zai Tanada, kamar yadda ake faɗa har yau, "A bisa kan dutsen Ubangiji za a tanada." Mala'ikan Ubangiji kuma ya sake kiran Ibrahim kira na biyu daga sama, ya ce, "Na riga na rantse da zatina, tun da ka yi wannan baka kuwa ki ka bani ɗanka tillon nan ba, to hakika zan sa maka albarka in ribanya ka zuriyarka kamar taurarin sama, kamar yashi kuma a gaban teku. Zuriyarka za su mallaki ƙofar maƙiyansu, ta wurin zuriyarka kuma al'ummai duniya za su samu albarka saboda ka yi biyayya da umarnina. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Farawa Sura 22 aya 17, Farawa Sura 22 aya 17. Domin ta wurin albarka zan albarkace ka, da yawaita zuriyarka kamar taurarin sama da kamar yashi a bakin teku. Zuriyarka kuma za su mallaki ƙofar abokan gabansu. Farawa Sura 22 aya 17, Farawa Sura 22 aya 17. Domin ta wurin albarka zan albarkace ka, da yawaitar zuriyarka kamar taurarin sama da kuma kamar yashi a bakin teku. Zuriyarka kuma za su mallaki ƙofar abokan gabansu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Allahn Ishaku, Allahn Ishaku. Allah na Ishaku shine Allahn dariya. Idan muka dubi Farawa Sura 21 aya 1 zuwa 7, Farawa Sura 21 aya 1 zuwa 7. Shi ba kawai Allah na dariya ba, amma kuma Allah ne na ninkawa. Kaunataccen Ubangiji, karatun yau ya gaya mana yadda Allah ya ce wa Ibrahim ya ba da Ishaku hadaya, kuma shi Ibrahim ya yarda, yake shirin yin haka kenan kafin Allah ya hana shi. Kaunataccen Ubangiji, daga baya Allah ya albarkaci Ibrahim, wato bisa ga biyayya da Ibrahim ya yi da kuma niyyar da ya yi har yana mika ɗansa ga Ubangiji, wato a hadaya, Ubangiji kuma ya albarkace shi. Kaunataccen Ubangiji, daga baya Allah ya albarkaci Ibrahim. Farawa Sura 22 aya 17, Farawa Sura 22 aya 17 ya ce, "Cikin albarka zan sa maka albarka, cikin yawaita zuriyarka kuma kamar taurarin sama, kamar yashi a bakin teku. Zuriyarka kuma za su mallaki ƙofar abokan gabansu." Wato kaunataccen Ubangiji, Ubangiji a nan ya albarkaci Ibrahim, ya ce wa Ibrahim zai zama mai albarka, kuma zuriyarsa za su yi yawa kamar taurarin sama, haka kuma za su yi yawa kamar yashi da yake bakin teku. Kuma ya daɗa nanatawa cewa zuriyar Ibrahim za ta mallaki duk kofan abokan gabansu, wato kullum suna cikin nasara bisa abokan gabansu. Kaunataccen Ubangiji, ta yaya yake ninkawa? Wato yaya ne Allah yake yi ya ninka mana duk wani abin da yake so ya albarkace mu da ciki da shi? Idan muka dubi cikin Farawa Sura 26 daga 12 zuwa 14, Farawa Sura 26 daga 12 zuwa 14, Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa lokacin da Ishaku ya yi shuki a wannan shekara ya samu dawowa, wato amfani da ya samu na gona ninki 100 ne, wato 100 bisa 100. Don haka wannan yana nufin cewa Allahn Ishaku shine Allah mai komowa 100 bisa 100, wato mai bayarwa 100 bisa 100. Duk abin da muka bashi zai ninka shi 100 bisa 100 ya kuma mayar mana. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan aka kalli alkawari na ƙarshe a cikin Farawa Sura 22 aya 17 nan, Farawa Sura 22 aya 17, alkawarin ƙarshe yake, Za a ga Allah yana cewa zuriyar Ibrahim za ta mallaki ƙofar makiyinsa. A wancan zamanin, ƙofar ita ce cibiyar tattalin arzikin birni. Wato masana bishara suka ce mana zama a ƙofar birni matsayi ne kamar zama a majalisa. Wato ƙofar nan ita ce majalisa inda dattabai suke zama su yi duk wani zantarsuwa da za a yi akan wannan birni. Da haka ana gaya mana cewa a wancan zamani ƙofar ita ce cibiyar tattalin arzikin birni. Wannan yana nufin cewa sa'ad da Allah Ishaku ya zama Allahnmu, idan muka karɓe shi ya zama namu, kaunataccen Ubangiji, to za a sami wadata har ma al'ummai suna son a ba su, kuma za su yi duk abin da kuka faɗa. Wato kaunataccen Ubangiji, abin bayani shine duk wanda ya karɓi Ubangijin Ishaku, to lalle yana ba da kansa ne ga Ubangiji Allah wanda yake ba da wadata 100%. Kuma bisa ga wadatar da Ubangiji zai bayar, kai al'ummai ma za su so su haɗa kansu da wanda yake da irin wadatar nan. Haka kuma duk wani umarnin da aka bayar ga irin mutanen nan, to lalle ne za su yi na'am da shi. Bari Ubangiji Allah ya albarkace mu da irin wannan albarka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, abin takaici ne cewa yawancin Kiristoci ba su da wadata, kuma wannan ya kasance ne saboda ba kamar Ishaku suke ba. Sa'ad da Ibrahim zai mika hadaya ga Allah, Ishaku ya tambayi mahaifinsa cewa ya ga itace, ya ga wuta, to amma ina ne dabban da za a yi hadaya da ita take? Za mu ga wannan cikin Farawa sura 22 aya 7, Farawa sura 22 aya 7. Kaunataccen Ubangiji, Ibrahim ya ce Allah zai tanada ragon, wato shi Allah zai bayar da wannan ragon hadaya. Lokacin da Ibrahim ya fara ɗaure shi, wato Ishaku, a lokacin ne Ishaku ya san cewa ashe shi ne hadayan. Kaunataccen Ubangiji, Ibrahim ya ɗaure Ishaku, ya kwantar da shi akan itace. Duk da haka Ishaku ya ba da haɗin kai, wato bai yi wata gaddama ba. Kaunataccen Ubangiji, inda Ishaku ya so ba tare da komi ba, zai yanke shawarar yin gwagwarmaya ne da ubansa, wato zai yi jayayya da ubansa. Amma an gaya mana cewa shi ya ba da kansa, bai ma yi wani jayayya da ubansa ba, babu. Mu tuna cewa fa Ishaku matashi ne, tunda har zai iya ɗauki itatuwan hadaya a bisa kansa, ai yana da ƙarfi. Domin ba yadda za a yi mutum da ya haura shekaru 100 ya riƙe matashi har ya fi ƙarfinsa. Amma duk da haka Ishaku yana shirye ya ba da kansa domin ya zama hadaya ga Allah maɗaukaki. Godiya ga Allah Ubangiji, bari Allah ya ba mu irin wannan zuciya na biyayya da kuma kaunarsa da kuma girmama iyayenmu bisa umarnin Ubangiji da ya ba su suka mika mana. Amin. Kaunataccen Ubangiji, waɗanda za su iya sadaukar da komai nasu ne kaɗai za su ji daɗin irin ribanya da Allah na Ishaku yake bayarwa. Za mu ga misalin irin waɗannan mutane waɗanda suka sadaukar da kominsu suke iya su ba da komai ga Ubangiji, da misalin Suleiman wanda ya yi hadaya da abin da ba wanda ya taɓa yi, kuma bisa haka ne Allah ya albarkace shi fiye da kowane mutum da ya rayu a duniya. Kaunataccen Ubangiji, shuka iri wanda lallai mai tsada ne da gaske, wato bayarwa ta hadaya. Idan ana so a samu wadata ta yanda za a mallaki tattalin arziki da ta siyasar al'ummai, to babu abin da zai kai ga yayi yawa, wato abin bayarwa ga Allah. Kaunataccen Ubangiji, bayani shine duk wanda yake so ya mori irin wannan albarka na Allahn Ishaku, albarka na ninkawa, albarka da take kawo dariya, to a tabbatar an zama mutane ne wanda hannu sake za su iya ba da komai suke da shi ga Allahnsu. Kuma ta haka ne za su mallaki tattalin arziki da kuma ta siyasa na al'umma da suke tare da su. Kaunataccen Ubangiji, ya zamanto ba wani abu da zai gaggare mu bayarwa ga Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga darasi kamar haka. An ce a ba da hadayar baiko ga ikkilisiya, ko kuma ga mutum ko mutane, ko kuma ga aikin Allah wanda aka tabbatar wannan aikin Allah ne. Kaunataccen Ubangiji, darasi ta yau ana ba mu umarni ne cewa mu yi bayarwa ga ikkilisiyan Allah, ko ƙarfinmu ne, ko mallakarmu ne, ko kuɗinmu ne, duk wani abu da ikkilisiyar Ubangiji ke buƙata, kuma har Allah ya hore muna da shi, to mu mika wa ikkilisiyarmu ta Ubangiji. Haka kuma mu yi bayarwa ga mutane ko mutum. Banda haka a ƙarshe shine mu yi bayarwa domin aikin Ubangiji Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zuciyar yin wannan biyayya a cikin sunan Yesu, ya kuma albarkace mu, ya tanada mana da abin bayarwa kamar yadda ya ba Ibrahim, Ibrahim ya mika masa rago a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Nehemiya Sura 2 har zuwa Sura 5. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Nehemiya 2 har zuwa 5. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake muku wata fasara. Wassalam.